Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 8. Jan, ta faɗi a hankali tana ɗan taka inda yake. Me yasa za ka kwanta a cikin duhu? Ta faɗi magana idanuwanta duka a waje, cike da tsoro da kuma mamakin ta yadda mutum zai iya zama a cikin duhu haka. Don Allah babe ki rabu da ni, kar ki ƙara sona. Ya faɗi yana juya baya. Ba da tsaya ba sai da ta isa wajen shi. To ka yi haƙuri idan saboda maganin ne, ka gani fa ba laifina ba ne. Na gani laifina ne ai. Ni ban ce haka ba. Ta faɗi muryarta kamar za ta yi kuka. Ganin bai jiyo ba, kuma bacci take ji sosai, ya sa ta miƙe kawai za ta tafi. Amma sai ƙafarta ta yi tuntuɓe ta daki katakon gadon. Ta yi saurin dukiya tana dafe ƙafar. Da sauri ya waigo ya sako. Menene babe? Garin ya kuma kika bige? Ya kamo ƙafar tata yana gani. Ba wani sosai ba ne. Ya janye hannunta da take taɓa wajen ya kalla da kyau yana ɗan jujjuya ƙafar. Sai kawai ya ɗauke ta gaba ɗaya ɗora ta akan gadon. Ya kwantar da ita, ya zagayo kwanta yana shafa ta a hankali har bacci ya ɗauke ta. Tunanin yadda zai da ma ya sa shi ɗaukar lokaci sosai bai bacci ba. Kuma tun da ya san bata kwana a duhu, sai bai kashe wutar ɗakin ba. Sai dai ya rage wasu fitilan masu haska shi. Wai ko zama ba za ku yi ba kuke nufi? Fadila ta yi magana cike da mamakin samakon tafiyar da za su yi ba za su ko zauna mata ba. Wallahi kuwa, Abba ya ce muna shiga mu fito mu wuce a maida mu gida. Shi ya yi gaba ne ma, ai da tare za mu koma. Cewar Amal. Kina nufin har ya tafi Abba? Eh mana, kin san ai safiya ce ba zai yiwu ya biyo ta nan ba. Ya ce a gaishe ki sosai, kuma ya ce a saka miki kuɗi a account ɗinki ko za ki buƙaci wani abun. Wai kar ki fara 'yan tambaye-tambayen kuɗi daga zuwanki, babu daɗi. Yauwa, ga ma ƙaramar wayarki. ATM ɗinki yana cikin jakarki da kika riƙe jiya. Ta miƙa mata wayar, ta rungume ta tana faɗin sai mun yi waya, ki kula da kanki. Kuma idan kina buƙatar wani abu ko wani abin ya shige miki duhu, ki kira ni. A rage rawa kuma. Hafura ma da ke gefe matsa ta rungume ta. Kar dai daɗin aure ya sa ki shantake. Ato, gara ki dawo makaranta. Dan an koma, in dai ba ta nan zai maida ki ba. Ta raɗa mata fuska ta babu walwalan nan. Ta kasa ya dawo Fadila ce ta yi aure ta bata. Ba ƙaramin shan mata ta yi ba a cewarta. Dan Fadila ta sha faɗa mata ba za ta yi aure yanzu ba, sai sun gama makaranta. Sai lokaci ɗaya ta ji bikinta, wanda ba ƙaramin kaɗa hanjin cikin ta yi ba. Har fushi ta yi da ita akan dalilin ɓoye mata magana da ta yi. A baɗini kuma kaɗuwar da ta yi ne ya sa ta nisance ta, sai da ta wuce magana ta zauna mata. Dariya Fadila ta yi, idan ya ce ma in zauna mai zaman mu ni zama zan yi yarinya, soyayya daɗi. Bata maida mata dariyar ba, don bata ga abin dariya a nan ba idan an auna nauyin zuciyarta. Sai kawai ta ɗaga mata hannu tana juya ta bi bayan su Amal. Ajiyar zuciya ta yi, ita ma tana mamakin auren nata da bata taɓa kawowa nan kusa ba. Kan kujera ta zauna ta kira mami, bugu ɗaya ta ɗaga. Suka gaisa, ta tambaye ta lafiyarsu. Suka ɗan taɓa hira kafin suka yanke wayar. Ganin har 8 ta ya saka ta ta koma ɗakinta. Wanka kawai ta shiga. Tana tsakar ɗaura ɗan kwalin material ɗin da ta saka, pink. Ta ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙarasa ɗaura ta ta fito. Azahar ta gani tsaye bakin ƙofa. Sannan ta ji murya Aimana. Wai da gaskiya ya ba za ka bari mu shigo ba? Ganin ta fa kawai za mu yi. Ba za ku shigo ba fa, sai an jima idan ta gama bacci. Kafin ta isa ƙofar kuma har ya maida ta ya rufe. Ta langabe kai. Me yasa? Ba a takura sabuwar amarya, musamman tamu. Ya faɗi yana ɗauko kwandon abincin da suka kawo. Ɗaya hannun nasa kuma ya sargafo ta da shi. Suka koma tsakar falon, ya ajiye kwandon a center table. Har yaushe ka dawo? Sun tafi? Sun tafi, sai kuma in mun kai musu ziyara wata ran. Na shigo ai na ga kina wanka. Zauna, bari in ɗauko plate. Zaman tai shi kuma ya wuce kicin. Ta bi shi da kallo tana jin daɗin yadda bai ƙara tada magana maganin jiya ba, duk da ta sani ko ba daɗe ko ba jima zai tado da zancen. Dan ta san halin 'yan kayan nata tsaf. Ta yi murmushi tana gyaɗa kanta. Da rana masu Aimana ɗin sun kawo musu abinci a lokacin ya fita masallaci. Robar da ya shigo da ita jiya, kalla ta ci a hannun Falmata ta miƙa mata. Ki shanye in ji ma yanzu. Ma, ta furta a zuciyarta ba tare da ta san har a fili ma ta fito ba saboda mamaki. Eh, ta faɗi tana miƙa mata. Ansa ta riƙe robar.
Kuma sai ta ga Falmata na ta kallanta da alama jira take ta shanye a gabanta. Zan sha anjima. Ta ce yanzu za ki sha kafin la'asar ta gabato, za ta aiko da sauran ma, sai ki ke sha da dare ko kuma da rana, amma ban da maraice ko safe. Dana yadda suka ƙare jiya da Azhar, da yadda zuciyarta ta daɗe bata lafa daga tashin da take ba, ta yanke hukuncin ba za ta kuma gigin shan abin nan ba. Dan ji take koma meye abin ya lalace daga yadda bashi bashin cikin robar ke fitowa. Ta kalli Falmata ta ce, ba zan iya shan wannan ba fa, wallahi ban iya Falmata. Azkar ɗin da nake yi ma ya ishe ni, zan ƙara da wani ma akai insha Allah. Kai kawai Falmata ta gyaɗa tana amsa robar ta kalli Aimana da ke zaune ta ce mu tafi to. Kai yaya Falmata, tun yanzu? Eh, kuma sai kin miƙe wallahi. Da kanki ɗazu kika ce ba za ki sake dawowa ba saboda ya Azhar ya kore ki. Ta yi saurin kallon Fadila. Idan ba da wasa nake ba anti. Fadila ta yi dariya. Na sani, ai ba za ku guje mu ba. Har ƙofa ta raka su suka tafi. Tana cikin fiddo kulolin abincin Azhar ya dawo. Kuma yana sako kafar shi falon wayar shi ta yi ƙara ya ɗaga. Ka zo yanzun na Azhar. Muryar ma ta tara gaisuwarsa cikin kaushi. Bata jira kuma amsa shi ba ta kashe wayar. Fadila ya kalla ta ɗago da murmushi a fuskarta. Ki ci abincin. Zan je ma na kira na, yanzu zan dawo. Ya juya da sauri ya fita. Wai kana so ka ce min jiya ma bata sha maganin nan ba? Duk gargaɗin da na maka akan ta sha ɗin? Anya kuwa kana son Fadila kamar yadda nake zato? Muryar ma ke tashi a cikin ɗakin da duk basa nan sai Azhar kawai. Ma, ina son ta mana. Ai ke shaida ce. Kawai bata saba da abubuwan nan ba ne, shi yasa zai mata wuya. Eh, ƙwarai bata saba ba. Addu'ar? Ruwan addu'a da aka rubuta aka wanke ne zai zama tashin hankali shan shi? To ka tsaya ma ka ji. Wallahi idan kai sake bata sha iya adadin da malama ta yanke ba, ba ƙaramin matsala za a samu ba. Baka san yadda na sha wahala haɗa taurarin ku ba ne dudan ku zauna tare. Ce mu aka yi zaman ku ba zai yiwu ba. Ban san raba ku ne, shi yasa tun farko ma ban gaya maka ba. Dan na san ba za ka jure ba. Na je na samo mafita tun wuri. To kuma shine za ka yi wasa da damar? Me kake so ne maka to bayan hakan? Ba za ka iya sawa ta sha ba ne? Ko ku har ka fara shakkunta ne tun yanzu? Ba haka ba ne ma. Ta sha ɗin ma da na nuna ɓacin raina, amma wallahi sai da ta amayo shi duka. Kuma ko da na tursasa ta ta ci gaba da sha, abin da zai ta faruwa kenan, ta yi ta amai. Kuma yawan aman zai iya sa ta rashin lafiya. Ta yi shiru tana kallon shi, kafin ta ɗauki wayarta ta kira malama, ta shaida mata duk abin da ke faruwa akan rashin shan maganin. Shiru tana sauraron bayanin malaman kafin ta aje wayar. Kana ji? Zan baka sauran magungunan ka tafi da su, amma ka ɓoye inda ba za ta iya gani ba. Sai ka faɗa mata ba sai ta dinga sha ba, tunda ba ta so. Da daddare ko da rana sai ka riƙa zuba mata a cikin abinci idan tana yi. Idan ma miya ce ko abin sha, duka zuba mata a ciki har ya ƙare. Kai ya gyaɗa, sannan ta tashi ta ɗauko masa sauran ta bashi. Har ya kai ƙofa ta kira shi. Azhar, ya jiyo. Ka tabbatar ka amshi wayoyinta na ɗan wani lokaci, kuma ka kauda naka daga idanta. Ina nufin dai ban son ta kira kowa har zuwa lokacin da zan ce ka bata wayar. Ɗan jira, ta tashi ta shiga kicin. Bayan minti 1 ta fito da jog cike da zoɓo. Ta ce ka bata ta sha, akwai addu'ar a ciki. Ya amsa yana gyaɗa kanshi sannan ya juya ya tafi. Tun bayan fitar shi ta zuba abincin. Sinasir ne da miya sai kamshi yake. Ta zuba ta ci ta ƙoshi, ta bar mishi sauran idan ya dawo sai ya ci. Wanka ta ta tsara kwalliyarta cikin shadda peach da ta ji aiki mai kyau. Ta zauna jiran shi. Ba ta daɗe da zaman ba kuwa sai gashi ya shigo. Ta taro shi tana ansar jog ɗin. Me kuma muka samu? Ma ba ta gajiya. Kamar kuwa kin sani, ke kaɗai ta ce ki sha abinki. Zoɓo ne a ciki. Suka zauna, ta buɗe murfin ta kurɓa. Daɗi, ba kuwa zan baka ba. Sai dai in biki aje ba. Ta yi dariya, ta ƙara buɗewa ta kwankwaɗa kafin ta miƙe ta kai shi firij. Na san iya layin da na bar abuna. Shi ma dariya yana kallon roba da ya san ta addu'a da Falmata suka kawo ce. Wannan fa? Ya yi tambayar kamar bai san komai ba. Ta langaɓe kai. Ma ce ta aiko shi. Ita ta ba da na jiya kenan? Eh mana, za ki ma iya sha kuwa? Ta girgiza kai. Ai na sani da wuya. Kuma ma wahalar da kika sha jiya ni ba zan so na ƙara ganin ta ba. Ki bar shi kawai ba sai kin sha ba. Na faɗa mata ma ai ta daina amsowa tunda ba kya iya sha. Ya kamo ta ta kwanta akan kafaɗar shi. Daɗi ta ji sosai da ya fahimce ta a hakan, kuma ta gane zamansa zai yi daɗi kamar da yadda suka yi buri. Wayarta da take wasa da ita a hannu ta ɗauki ƙara, kafin ta ɗaga ya sauran ansar ya saka ta a silent. Tana katsewa ya kashe wayar gaba ɗaya. Ta ɗago tana kallon shi.
Ya saka hannu ya maida ta inda ta taso. Ban so ake takura miki kina amarya. Sai kin yi sati sannan za ki riga ɗaukar waya. Ta waro ido tana dariya. Ka rufa min asiri, kamar kai na farau aure? Kalan namu dai kanmu farau, ni ma lashe tawa zan yi. Babu wanda zai takura mana abinmu. Ya sunku ya sumbaci goshinta. To shi kenan Jan, ta faɗi, don ta san ba zai kashe wayar har sati ba, idan ya gaji zai ɗauko su ya kunna ne. Haka zaman su ya ci gaba, tunda ya anshi wayarta bai kuma kunna ta ba, ko ya barta ta gansu ma sam. Ita kuma ba wani damuwa ta yi sosai ba, saboda kullum yana tare da ita. Ko yaushe yana gida suna tsula soyayyarsu. Duk aikin da za ta yi kuma yana biye da ita yana taya ta. Har ta gama su da su zauna tare. Maganin addu'an nan kuma zai saka mata abinci ko wani abin sha da za ta haɗa tana sha ba tare da ta sani ba. Yau kwananta 8 kenan a Zamfara, kuma a yau ne Azhar ya fara zuwa aikin da ya samu a jihar Zamfara. Shi ya sa mata yanke shawarar yi mishi maganar makaranta, ta ji yaushe ne za su koma Katsina don kar a wuce ta, saura sati ɗaya su koma makaranta. Tana kwance falo ita kaɗai, duk kaɗaici ya ishe ta, ga ba wayar da ta saba. Ita ma tun da ya fara fita aiki za ta anshi wayarta. Sai kawai ta tashi ta kunna waƙa, ta karaɗe ɗakin da ƙara, hakan yasa ta ji ba ƙaramin misin ɗin rawa ta yi ba. A nan cikin falon ta sha rawarta ta gaji, sai bayan waƙar ta ƙare ne ta ji ƙarar bugun gida. Waƙar ta kashe, ta shiga ta ɗauko babban hijabinta ta saka, saboda kayan jikinta da suke riga ce da gajeren wando da ya tsaya iyakar cinyarta. Ma, ta faɗa cike da jin daɗin ganinta. Ma ce da Mabaruka sai Falmata. Ku shigo, ta ba su hanya suka wuce. Sai da suka zauna ta gaishe su, kafin ta koma ta sanyo doguwar rigar material mara nauyi ta sake fitowa. Ashe za ku zo, bai faɗa min ba kuwa. Ai shi ne, ni ma na ji ɗiyar tawa shiru daga ke har shi ɗin, shi ne na biyo sahu in duba lafiyar ku. Muna lafiya ma, ya su baba da Adiyatu. Duk suna gaishe ki. A nan ta ba su ta shiga kicin ta ɗora abincin rana. Tana tsaka da aiki Falmata ta shigo, ta kama mata suka yi suka gama. Suna tsakar cin abinci ne Azhar ya dawo, ya ɗauki cokali ya ci gaba da cin na Fadila. Kuma da aka gama, shi ya kwashe kayan ya wanke su tas a kicin. Wani abu da ya tsaya a ran ma, kamar ta mamaka mishi mari. Tare da shi suka rako ma har mota. A lokacin kuma Sabi'at da Fa'iziya suka yi sallama. Abin da ya bata mamaki ganin yadda suke wa Sabi'at kamar za su haɗiye ta, ita kuma Fauziya babu wanda ya kalli inda take. Kuma idan ba za ta yi ƙarya ba, sai ta ce bata ga sanda ma ta amsa gaisuwa da ta yi mata ba. Ganin haka ne kuma ya saka ta koma gefenta suka gaisa, har su ma ɗin suka wuce, Sabi'at kuma ta bi su. Amaryarmu zan ƙara dawowa, don Allah amin afuwa. Ta yi murmushi, ba komai. Ita da Sumayya suka koma cikin gida. Suna shigewa ma ta kalli Azhar ranta a ɓace, ta ce kar ka ce min kai kake mata wanke-wanke Azhar. Ya yi ‘yar dariya. Ma ai kawai ina taya ta ne, don kar aikin ya mata yawa. Yadda take kallon shi ne sa ya yi shiru, dan idan tana maka wannan kallon, ba wai magana tana shigar ta ba ne. Mu je, ta ce wa Mabaruka. A ranta tana hasaso mafita idan har haka ne zai dinga faruwa da yaranta. Ina, har gobe ba za a haifi macen da za ta iya juya ɗanta ba. Kyawun suke so, kuma shi za su mora. Ta yi juyi so ba adadi daga sadda ta kwanta har zuwa yanzu da dare ya raba. Ta miƙe zaune tana share zufar da ta tsatsafo a goshinta, duk da AC da ke busawa, wadda sai da suka yi gadama mai tsaho kafin Bashir da ke bacci ya bata ta ƙure sanyin. Ta kalli yadda yake ta bacci cikin salama da kwanciyar hankali, kamar bai da wata matsala. Kamar bai zamo silar komai ba na aurar da ‘yar tasu. Kamar kuma mummunan baƙin bakin da ke tattare da ‘yarsu bai dame shi ba. Yanayin da take ji ba ƙarya ba ne. Uwa ce ita, don daga ranar da ta miƙa ita gidan aurenta har zuwa yau da ta cika sati, babu waya ba labarinta, hankalinta bai kwanta ba. Yanzu ne tsinuwar ta zo? Ta girgiza kanta da sauri tana kuma shafe zufar. Bargon da yake iya kafarsa ta yaye, tana zira kafafun nata biyu a ƙasan gadon. Halima, ya kira sunanta yana riƙo hannunta. Ta jiyo ta kalle shi. Ina za ki je? Sallah zan yi. Ta ba shi amsa a taƙaice tana mai da miƙewa. Tunda ta yi alaula ta ɗora ƙafafunta akan da duma, bata kuma sauka ba sai bayan asuba. A nan Abba ya same ta bayan ya dawo masallaci. Ya zauna kusa da ita yana lankwashe ƙafafunsa. Ba wai ban damu da shirin Fadila ba ne, kin sani. Kin fi kowa sanin haka. Amarya ce ita, aƙalla ki bata ɗan lokaci za ta kira ki. Ke kin san yaran zamanin nan, yanzu haka hutu suka ɗauka. Ke da kanki kika faɗa min ai ta kira ki ranar da za mu baro Zamfara ko? Ki kwantar da hankalinki dan Allah. Idan satin nan ya ƙare bata kira ba ma, Na miki alƙawarin kai ki har Zamfaran ki je ki ganta da idanki. Kin yarda? Ta gyaɗa kai. Shikenan, tashi ki kwanta ki samu bacci. Ba sai kin dafa komai ba, zan sha ti idan na je ofis. Ya faɗi yana kai ta har kan gadon ta kwanta, kafin shi kuma ya zauna da wasu files yana duba ta cikin farin medical glasses ɗin shi. Idan za ta buɗe zuciyar shi cike take da damuwar Fadila da kewarta, ba wai tun yanzu ba, tun daga ranar da ya fiddo ƙafa shi daga can gidan nata bayan ya sada ta da ɗakin aurenta. Kawai yana ɓoye hakan ne da dukkanin ƙoƙarin da zai iya saboda mami. Tana da damuwa, tana da saka abu a rai sosai. Sai abin ya zo ya dame ta. Ya san duk abin da take gudu tana da dukkanin damar da za ta damu. ‘Yarta ce aka yi baki, bakin da su da suka haife ta ba su yi mata ba, amma wata ta musu. Wata ta tsine wa ‘yarsu a kan wani laifi da ba nasu ba kuma ba zaɓinsu ba. Tsinuwar da ta yi mata nauyi shekara da shekaru cike da zillimi kullum. To ta ya za ta yarda da waɗannan magungunan bayan tana ji da kanta? Ai sauƙin ku ɗaya sanda take wa Azhar. Amma da ba ƙaramar wahala zai sha a wajenta ba wallahi. Cewar malama tana duban ma da ta dafe ƙirji ta fiddo da ido waje. Ɗan nawa ne zai sha wahala a wajen mace? Sai kuma ta kece da dariya. Wallahi a'a, ba za ta sabu ba, sai dai wata lubabatin ba ni ba. To yanzu me za a cire mata duk abubuwan da ke kanta ta fuskanci rayuwar aure? Don ni wallahi ina son Azhar da Fadila, Allah ya sani, ko a ina ne zai shiga ya fita da ita. An shi wannan, ta miƙa mata wani ɗan ƙulli cikin leda guda biyu. Hayaƙi ne, za a yi masa safe da yamma. Yadda hayaƙin nan zai dinga bin iska, haka duk wani abin da ke cikin kanta mara kyau zai bi iskan nan cikin ikon Allah. Eh, ai mu mun ce Allah, kuma da ikon shi muke ba da taimako, ba tsafi ba. Allah dai ya ƙara haskaka mana zuciyoyin mu hajiya. Suka amsa da amin tare da amsar ƙullin. Ta damƙa mata ‘yan kuɗaɗe ta tashi ta fita. Bayan tafiyar ta ma ta ce da Falmata ta je gidan, sai ta yi wa Azhar ɗin bayani. Idan ma bai gane ba, za ta kira shi a waya. Ki tabbatar kin yi kafin ki baro gidan. Adiyatu! Ta kwala kiranta tana kallon ƙofar ɗakin su. Adiyatin ta fito da plate a hannu. Tun ɗazu cin abincin ne? Ko kina can kina latsa wayar ibada? Ta yi dariya tana zama a hannun kujerar da ma ke kai. Ki je ki haɗo kayanki, za ki bi Falmata gidan Azhar. A can za a baro ki, ki dinga yin hayaƙin nan kamar yadda Falmata za ta gwada miki kafin ki taho. Ki tabbatar da kullum kina yi mata safe da yamma, kina ji? Ta gyaɗa kai tare da kai loma ƙarshe ta miƙe. Bayan wani lokaci ta da ɗauke da jakarta a hannu tana ja. Falmata ta kama mata suka fito, ma na ƙara jaddada musu su yi yadda ta ce. Me yasa kike son rawa? Waye ya koya miki ma? Yayi tambayar yana riƙo hannunta da ɗaga sama tana juyi, tare da ƙafarta ɗaya da ta ɗage kamar za ta tashi sama. Ta cikin hasken fitila mai bada kalar blue da red da ta saka wa ɗakin, ta kalle shi, gyallin idonta na haska har cikin zuciyar shi. Ɗaya hannun ta yi amfani da shi ta zagaye ƙugun shi, tana sakin murmushi, kafin muryarta mai sanyi ta cakuɗe cikin sautin waƙa da ke tashi. Kawai na tashi da ita ne, ba ma zan iya ce maka ga daga lokacin da na iya rawa ba. Kawai na ganni ina yi ne, tun daga ranar da Amme ke rankwashe min kai har zuwa lokacin da take min faɗa, kafin ya zo ta saba da cewa rawa a jini na take. Ya yi dariya, ki ce an sha fama. Ta turo mishi baki gaba tana kyafta ido. Kafin ta lura ya damƙe bakin gaba ɗaya a cikin nashi, kafin sautin waƙa ta tsaya tare da tsayuwar numfashinsu. Sannan suka sake shi a hankali, ƙafafuwansa a hankali na kai su ɗaki. Kallon shi take tana mamakin yadda bacci ya ɗauke shi lokaci ɗaya. Duk wata gajiya ta bayyana a cikin baccin da yake. Tun da ya fara zuwa aikin nan, ta lura ba ƙaramin aiki yake yiwa ba, wanda kusan a gajiye yake dawowa. Yau ɗin ma a gajiyan ya dawo, tana falo tana rawa. Abincin shi ma bai ci ba sai ya tashi. Tunanin maganganun su Fauziya suka faɗo mata. Ta ya Azhar zai zama wahala a rayuwarta? Ta ya ma za ta yi da na sanin auren shi? Wannan wani abu ne da san bata hango yiwuwar shi ba. Idan kuma ta yarda da hakan, to me yasa Sumayya? Me yasa ba sa son ta? Za ta yarda da hakan ma tunda ta ga zahiri, sai dai ba za ta karkata zuciyarta ga hakan ba. Wataƙila ba hakan ba ne. A waje rayuwarsu gwanin ban sha'awa take da kowa zai kalla ya yaba su ba adadi. Amma zama cikinsu zai sa ka fahimci rayuwar zuciyoyinsu daban take da fuska Fadila. Ba wai ina faɗa miki hakan ba don in tada miki hankali. Wallahi ko kaɗan bana fatan ki fuskanci wata matsala a rayuwar aurenki. Kawai zan miki addu'ar Allah ya bambanta zuciyar mijinki da irin mijina, duk da cewar ma ita ce zuciyoyinsu, ita ce mabuɗinsu. Ta mata wannan bayanin ne bayan tambayoyin da ta dinga mata cikin damuwa, da ta fuskanci kamar ba ta da lafiya a ranar da suka zo da abokiyar zamanta Sabi'at. Ta kuma tausaya mata sosai.
Don ko baka san Sumayya ba, a kallo ɗaya zaka shaida raman da ke kan fuskarta da wuyanta. Har wani duhu-duhun wahala tai, wanda ainihin haskenta ya shige ciki ya ɓoye. Ta yi ajiyar zuciya tana yi masa addu'a alkhairi daga ita har Sumayya. Ta zame jikinta ta tashi. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin 'yar ƙaramar farar riga mai hannun vest, tsawonta bai wuce gwiwa ba. An kewaye ƙasanta da tattaran net. Ta nufi dining ta je ta ɗauko man abincin azahar. Ta kai cikin microwave ta ajiye, ta kai haɗin salad ɗin fridge. A'a, sai cewa ake wannan aure nasu da matsala. An ce ita za ta zama matsala, an ce shi zai zama matsala. To ni dai har yanzu ban ga wata matsala ba bayan mahaifiyar tasa. Anya wannan matsala? To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.